Jama'a Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara Umar. To har yanzu ne muna cikin littafin mu mai suna Ƙaddara, littafin Zuwairat Ummu Maryam ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda ki ɗauki ɗaya ki ba wa ƙawarki ɗaya, ya faɗa yana miƙa mata ledar da wayoyin da ke ciki bayan ya ɗauki wanda ya saya ta 3,500. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Kalle-kalle Hajjo ta yi kafin ta girgiza mishi kai alama ba za ta amsa ba. Dariya Mudassir ya kafin ya ce, "Ai na ku na saya wayar nan, ai kin san ba zan yi amfani da wayoyi guda uku ba ko?" Ya tambaye ta. Hanne kan gaba ɗaya ta bar su biyu suna magana. Tana son ta jira Hajjo ta amshi wayar ta kawo mata ɗaya. Tana tsananin farin ciki yau za ta mallaki wayar ta kanta. Kamar da wato, na san baka da kuɗi ai, ta faɗa mishi da tausayin shi a cikin muryarta. A'a, kin ga ina da sauran kuɗi, ya faɗa mata. Yana fidda wayar da ke cikin aljihunsa. Baki ta turo ce, ni dai a'a, da na san mu za ka siya wa da ban bari ka sayo ba, kuma wai har da ita ka sayawa, ta faɗa tana rufe bakinta yadda Hanne ba za ta ji ta ba. Bakinta Mudassir ya kama kafin ya ce, kina kishi da yawa, kuma ina son hakan dan yana sa ni ina ji cewa kina ji da ni. Kin ga babu daɗi ta rako mu kuma mu bar ta ba mu bata komai ba. Yanzu dai ki amsar mata har ta fara kallon mu, ya faɗa mata. Amsa ta yi ta haɗa da hannunta, ta yi saurin zarewa tun da shi unguwa ne. Je ki bata mu koma ƙofar gidanku, bana son a yi miki faɗa, ya faɗa mata. Bawa musu ta kai wa Hanne ɗaya tare da caza. Da sauri Hanne ta dawo ta fara mishi godiya tana mai cewa, na ji daɗi sosai, na gode. Murmushi kawai ya sakar mata ba tare da ya ce komai tun da ya lura da kishin Hajjo. Gida Hanne ta koma, su kuma suka dawo gida su Hajjo. Wayar amsa ya saka mata SIM card ɗin kafin ya ce, yau za mu yi waya sosai. Ina komawa gida zan kira ki, ya faɗa yana ɗaukar numba ɗinta daga cikin SIM pack ɗin. Murmushin jin daɗi kawai ta saki bayan kamar minti 10 ya tafi. Abinka da second hand and small hand da akwai charge sosai, kuma irin su sai ka daɗe baka sake buƙatar caji ba. Yana komawa gida ya samu ya sallar isha ya sake wanka kafin ya haye gado ya kira numbar Hajjo da ya ɗauka. Lokacin da aka bashi wayar an yi mishi recharging har kusan 2,000, wanda har yau yana da enough credit tun dai bai da wanda yake kira sai dakta, shi ma wajen tambayar lafiyarsa ne. Hajjo ma tana shiga gida ta gama dukkan abubuwan da ya kamata. Ta riƙe wayar tana tunanin me za ta yi ita, bata san yadda ake operating wayar ba, amma da hasken ya sauka sai ta sake kunnawa. Tana matuƙar jin farin ciki ga ta ga waya. Wani dogon abu ne dogon mafarkinta da ta taɓa tunanin zai faru da ita. Ta daɗe tana ƙaunar waya amma bata samu ba sai yau. Tana kwance ɗaure da zani iya waist ɗinta sai kuma bra da ta sanya. Duka halittun ƙirjinta a waje. Saboda zafin da ake ji yasa ta sa kaya ba. It's too hot today gabaki ɗaya ta nuna jikinta completely tana naked. Da kafin ta bar gidan ba ta jin zafi, amma yanzu da ta fara sabawa da gidan aikin da take saboda AC sai yasa yanzu da ta dawo gida take jin zafi. Ba ta iya bacci sai ta tuɓe kayan jikinta. Ƙarfe 9:20 kuma ƙannenta duk sun yi bacci, don tun da aka auro Ladidi take tabbatarwa cewa sun yi bacci. Ta riga ta san in har bata bar hasken fitila kunne ba, ba za su yi bacci ba. Hakan yasa take sawa ta tabbatar kowa ya koma kan shimfiɗar sai ta kashe wutar torchlight ɗinta. Kafin minti 10 duk sun yi bacci. Haska su ta yi da fitila ta ga sai zufa suke, tana jin maganar babanta yana magana da Ladidi cikin ɗaki. Wani irin uba ne gare ta? Ita da ‘'yan uwanta ba su da wani single daraja wajensa. Ta tabbatar cewa ko mutuwa za su yi bai damu da su ba ko kaɗan, bai tambayar ta. Duk sai ta yi kwana 5 bata gan shi ba da idanuwanta, tana ji za ta dawo kuma bai ce tana daga ina ba ko kuma ya aka ta daɗe ba. Ba zai ce ba ta zuwa ta gaida shi ba, sai dai in ta je mai zazzaga mata zagi. Tana ji ya gama abin da yake shiga ɗaki. Tana so ta gwada ta kira shi, amma ta yaya ta kira shi? Ita ba san yadda ake kira a waya ba. Wayar ta yi kama da ta Ammi, bata gama tunani ba sai ya kira ta. Jikinta na rawa ta ɗauka don kar babanta ya ga ya ji ƙarar waya. Dariya ta ji Mudassir ya yi da cewa, "Baby, kamar kina jira," ya faɗa. Yana dariya yana kwance cikin bargo.
Ban son a ji ƙarar wayar ne, ta faɗa mishi cikin low voice ɗinta, tana tunanin voice ɗin shi irin na Mudassir sak, especially kan waya. Wannan shine karon farko da ta fara yin waya da shi tun da suka haɗu. Muryarsa ta yi bala'in kama da ta Mudassir, shi ma Mudassir shiru yana jin ta yadda take ba shi amsa. Hakan ya mishi kamar ya taɓa jin muryar. Idanuwa ya limshe yana rungume da filo kafin ya ce, "Muryar ki har cikin raina. Kamar na daɗe ina jin shi, kin ga yadda kika yi magana kamar na taɓa jin kin yi magana a haka. Muryar ta min kamar da na taɓa jin ta," ya furta mata a hankali cikin muryarsa, kamar yadda ita ma ta yi masa magana. Ajiyar zuciya ta saki tana jin kamar ta ce mishi shi ma muryarsa kamar na Mudassir, kamar ta daɗe tana waya da shi, amma sai ta yi shiru. "Ni dai ina son ki Hajjuna," ya sake furta mata in low voice. "Ni ma haka," ta amsa mishi cikin sanyin murya, maganar ta har cikin ransa. Wani irin miƙa ya saki daga inda yake kwance ya ce, "Hajji, wai shekarun ki nawa?" ya tambaye ta. 18, amma sai gaban sallah, ta amsa mishi idanuwa lumshe. 18, wai in tambaye ki. Kina jin kanki a matsayin jaruma ko kuma raguwa? Ya tambaye ta yana biting lips ɗin shi, ya san abin da yake nufi. Dan dariya Hajji ta yi kafin ta ce, "Ni gaskiya jaruma ce, ba ka ganin yadda nake shan wahala kuma ba na gajiya," ta amsa mishi cikin muryarta kamar tana tsoron kar a ji ta. Ashe ke jaruma ce, kina da haƙurin juriya, dan ina jin kaina a matsayin jarumi mai ƙarfi, ya faɗa mata yana murmushi. Yana tunanin ba lallai ta fahimci abin da yake nufi ba, amma cikin ransa kamar wayan nan da yake da ita, wani abin yana faruwa da shi, don wani irin daɗi kawai yake ji cikin ransa. "Ina da haƙurin juriya mana, irin wahalar da na sha a baya na san ko kai baka sha irin ta ba. Ina da juriya sosai," ta amsa mishi domin tabbatar wa kanta. "Iye, hakan yayi daidai. Amma ni ba irin wannan jarumtar nake magana ba," ya faɗa mata cikin muryarsa. "Wani iri to?" ta sake tambayar shi kai tsaye. "Irin na ma'aurata, irin wa'yanda mijinsu ya ce yana buƙatar abu ba sa gajiyawa da bashi. Ko da kuwa sau nawa ne," ya faɗa mata voice ɗin shi na rawa. Shiru Hajjo ta yi saboda ita tana da ƙwaƙwalwa sosai wajen fahimtar wasu abubuwan. Ni dai ban sani ba, ta amsa mishi na ɗan sakanni ta yi shiru. "Ni dai ya kamata a ce kin sani fa, don ni ina jin da kaina da ƙarfi, gani nake ba za ki samu hutu sosai ba in mun yi aure," ya faɗa mata idanuwansa a rufe. "To ya za in sani to?" Hajjo da voice ɗinta ke rawa ta amsa mishi, jikinta duk sai karma yake saboda maganganun da ya faɗa yake faɗa kuma yadda yake yin su. Mudassir, yadda Mudassir yake yana magana yana nishi kaɗan. "Ni ma ban sani ba, sai an gwada. Kawai yanzu ji nake in mun yi aure, in muna tare yanzu, da sai ki gwada min jarumtar taki," ya faɗa yana murmushi a fuskarsa. Shiru Hajjo ta yi bata ƙara amsa mishi ba, ganin take tunda nake ba taɓa jin irin buƙatar aure kamar yau ba. Duk wani iri nake ji. "Dan Allah ki ɗebe min kewa," ya faɗa mata kamar zai kuka. Shiru ta yi bata amsa mishi ba, amma maganar shi har cikin brain ɗinta. Hannunta da ke riƙe da wayar sai rawa kawai yake. "In muka yi aure yara nawa zaki haifa min?" ya tambaye ta. Yana son ta yi magana tunda shirin yayi yawa. "Ni ma ban sani ba," bata ƙarasa ba ta ji nishin Ladidi yana fitowa. Ƙafafuwanta biyu ta matse kafin ta ce, "Oh, sun fara kuma," ta faɗa cikin a hankali. "Sun fara me?" Mudassir ya tambaye ta. Da sauri ta ce, "Ba komai. Yaran nan ne," ta faɗa jikinta na rawa saboda magana yana fitowa ba ta so ya ji. "Ki faɗa mana menene, ba yara ba ne," ya faɗa kamar ya san abin da ke faruwa. "Ba komai," ta sake amsa mishi. "Shikenan, tunda baki faɗa min ba, bari in kashe wayata," ya faɗa mata. Ba wai dan saboda ya kashe wayar ba, sai dan kawai yana son ya faɗa mata abin da yake faruwa dan ya ji damuwa a cikin muryarta da take shaking. "Ni dai a'a, kar ka kashe," Hajjo ta amsa mishi cikin rawar jiki. "Sai kin faɗa min me aka fara again," ya faɗa mata. Yana son ya ji abin da ta ce. "Ban iya faɗa maka, dan Allah kar ka tambaye ni kuma," ta faɗa mishi. Shiru ya ɗan biyo baya kafin ya ce, "To shikenan." Nan suka shiga ɗan hira yayin da ya ɗan faɗa mata, ya riƙa faɗa mata dirty talk like how marriage ɗinsu zai kasance. Abin ya yi yawa, ya yi wa Hajjo yawa, ga kukan Sulaye da ke gefe, ga kuma maganar wannan bawan Allah da ya fi komai daɗin sauraro gare ta. Ji ta yi mararta ya ƙulle sosai. Ɗan nishi ta saki kafin ta ce, "Wayyo," ta faɗa tana dafa cikinta. "Me aka yi?" tambaye ta saboda yadda ya ji ta yi magana. "Ba komai," ta faɗa mishi. "Da alama dai baki son kirana. Bari in kashe, sai da safe." Da sauri ta ce, "Cikina ne ke min ciwo," ta amsa mishi kamar za ta yi kuka. Shiru Mudassir yana jin yadda nashi marar ya kulle ya ce, "Ni ne ko? Ki yi haƙuri." Bai ƙarasa ba ta ce, "A'a, ba kai ba ne, su baba ne," ta faɗa kamar an ƙwace maganar daga bakinta. Ita kanta sai da ta gama furtawa ta kama bakinta game da zaro idanuwa. Kwanciya Mudassir ya gyara kafin ya ce, "Su baba ne, ban gane ba," ya tambaye ta. "Babu komai," ta faɗa tana magana da ƙyar. Shiru Mudassir yana tunanin me yake faruwa. Bayan kamar minti 1 yana jin tana ɗan nishi.
A hankali sai ya ce, "Baby, kina jin abin da suke yi ne?" Ya tambaye ta cikin sanyin murya. Shiru Hajjo ta yi bata amsa mishi ba, daman ya san duk abin da za a yi cikin gidan in dai ba wani ikon Allah ba. Ko na waje yana iya ji, balle ita da take cikin gida guda. Gidan nasu ƙarami ne sosai, bai taɓa shiga ba. "Na san hakan yana damun ki ko? Sai ki ji kamar kina son ki ji me ake yi ko?" Ya faɗa mata, muryar shi na rawa yana jin inda take numfashi ƙasa-ƙasa. "Baby, sorry, yanzu bari in faɗa miki wani abu," ya faɗa mata cikin lafazi mai sanyi. Abubuwan da suke faruwa kamar irin su wasa haka in very dirty way ɗin nan, shi kansa yana tuna da wani abu, yana jin hakan ba daidai ba ne ba. Lafiya lau Hajjo ta samu nutsuwa daga bayanansa. Hajjo kam ji take kamar hannun Mudassir yana yawo a dukkanin jikinta, kamar yadda yake rinka faɗa mata yana taɓa kaza, yana taɓa kaza. Bayan komai kuma sun gama waya, sai ta fara tunanin ya gobe zai kasance, da wani tunanin za ta ƙara ganin sa. Dan har kuka ya mata kafin ya kashe wayar ya ce, "Baby, please, gobe da safe ki kawo min tea mai zafi ko mai yawa. Duk na zub da ruwan jikina," ya faɗa mata yana rubda ciki akan gadonsa. Hajjo bata iya magana ba, don gabaki ɗaya ta kunyata kanta. Kiss ya mata kafin ya kashe wayar, yana jin wani farin ciki shi bai samu nutsuwa ba. A week later, Fatina, Fatina, Mudassir da ke kwance yana bacci, voice ɗin wani mutum na kiran sa. Voice ɗin ya yi matuƙar so familiar, but bai san waye ba. "My Fatina," ya sake ji, a hankali ya buɗe idanuwansa. Sai ya gan shi cikin ɗakin baccin shi, a hankali ya miƙe zaune yana shafa face ɗinsa. Yana tunanin wannan wani irin mafarki ne, kallon ɗakin yayi yana son ya tuna wani abu. Ya ji murya tana kiran shi da Fatina, ji yayi mafarkin wani na yi wa yaro wanka. Yaron kuma bai wuce shekara 11 ba. Kuma fuskar mutumin ta nuna masa fuskar da ya sani. Idanuwa ya murza ya sauka daga kan gado yana ɗauko wayarsa don ganin ƙarfe nawa ne. Yana dubawa ya ga ƙarfe 5. Sauka ya shiga banɗaki ya watsa ruwa ya yi alwala ya fito ya shirya ya tafi masallaci. Salim ya hango ya dawo daga masallaci tare da Alhaji. Durƙusawa Mudassir ya gaida Alhaji ya amsa da murmushi yana cewa, "Yau ka makara," ya faɗa mishi. Murmushi kawai Mudassir ya yi. Ba zai iya cewa ya kwana yawa yawa da Hajjo ba. Gaisawa suke da Salim kamar Salim baya treating ɗinsa bad. Wannan satin gaba ɗaya mugun halin Salim ya fito kuma ya yi yawa. In yana wajen aiki ya ce a bar shi kaɗai ya kwance dukkan abubuwa ya ba su abinci. Sauran masu aikin sun gane da akwai matsala a tsakaninsu. Wanda ba su san abin da ya jawo hakan ba. Shi dai yanzu ko kaɗan bai complaining. Shi dai kawai targeting ɗinsa ya tara kuɗi domin ya auri Hajjo, tunda ba zai iya dawo da memoransa baya ba da kansa. Bai taɓa jin haushin yadda Salim yake treating ɗinsa ba. Tunda dai har mahaifinsa ya kula da shi iya kulawa, ya kuma ɗauki ɗawainiyarsa. Tunda suka yi wannan wayar a sati ɗayan nan, ba su ƙara yin waya ba, ta daina kallon shi, iyaka su yi magana ta bar mishi eye contact kawai. Wucewa ya yi masallaci yayin da Salim ya zo tafiya nashi ɓangaren, Alhaji ya kira shi. Ɓangaren Alhaji suka je tare, ya zauna ƙasa yana kallon Alhaji ya ce, "Akan wannan yarinyar ne gaskiya an yi bincike kan mahaifiyar yarinya, har ga Allah tun ranar da ya kai min magana na je nake bincike akan shi, an gano mutumin ba mutumin kirki ba ne." Salim kasa kunne yana son ya ji abin da daɗin shi zai faɗa mishi. Duka familin shi ba mutanen kirki ba ne ba. Mahaifiyar yarinyar ba ta gidan, and wannan yarinyar ita ce kula da ƴan uwanta. Kaga irin wannan za ta iya yin komai domin su tsira. Alhaji ya ci gaba da faɗa mishi. Salim yana jin wani iri, saboda koma meye a bar shi ya cika burin shi, in ba haka ba yana iya mutuwa. Abin da ya sa kuma Allah abin godiya da ya sa baka kai ga yi mata magana ba, balle ka yi sa kanka a ciki. Gaskiya ka bar yarinyar nan. Ni dai gaskiya bana son rayuwar gidansu, Alhaji ya karasa maganar. Salim ɗaga kai da sauri ya kalli dad ɗin shi kafin ya ce, "Abba, na san da hakan dan har sai da na yi tambaya a kanta, hakan yasa na ta yi min tausayi ya ja min santa, amma har ga Allah kan laifin babanta ya shafe ta dan Allah," ya faɗa yana kwantar da hankali kamar gaske. Shiru Alhaji yana jin sa da abin da ɗan shi ke cewa. Shi ba mutum ne don ya takura ɗansa akan su auri wani ko kuma su ƙi aura ba. Kawai yana son best of them ne. Yana son ya samo masa abu mai kyau. "Dan Allah, wallahi Abba ina son ta," ya faɗa kan shi ƙasa. Ajiyar zuciya Alhaji ya saki kafin ya ce, "Tunda kana son ta hakan shikenan. Amma bana son ka zo kana min kamun singing complain bayan kun yi aure akan matar. Za ta iya gurza maka rashin mutunci tunda yana jinin su. Ina fatan ka fahimta," ya tambaye shi. Da sauri Salim ya ɗaga mashi kai. Zan shikenan. Yanzu zaka je neman izinin ganawa da 'yar shi ne ko ya za a yi? Alhaji ya tambaye shi don ya ji me zai ce. "Abba, ba zai na je neman izini ba, kawai kai mishi magana. In sun yarda shikenan sai a yi magana aure," Salim ya faɗa cikin ba da girma. Alhaji bai ƙara cewa komai ba, ya sallame shi. Fita yayi yana addu'ar dad ɗin shi yayi wani abu cikin sauri, in ba haka ba zai iya mutuwa. Kullum yunwarta kawai yake ji.
Yanayin nisan ta, yanayin yadda yake jin relationship ɗinsu yana kasancewa da Abdul yana ƙara girma. Ya san kullum sai ya raka ta gidansu. Wani lokacin suna wuce shi yana kallon su, yana kuma lura da su. Ya matuƙar raguwa ya same ta, abin da zai mata ko kare ba zai ci ba, duk da ya san yana son ta yanzu for real. Mom ɗin sai da ta faɗa mishi za ta dakatar da Hajjo aiki, ya ce a'a, ta yi haƙuri har sai dai an tsayar da magana, ba dan komai ba sai dan ya ringa kallon ta, tunda ya ce ba zai ƙara yi mata magana ba. Wanda hakan ba ƙaramin kwanciyar hankali ba Hajjo ba. Hajjo kam yanayin tsawon kwanakinta a gidan, yanayin tsawon kyawunta da yake ƙara bayyana, skin ɗinta ta yi kyau sosai, dark skin ɗinta sai wani glowing take. Dama irin jikinsu irin jiki ne wanda in sun samu hutu sai Allah. Amma tunda suka taɓa yin hira da saurayin da Allah ya ɗora mata sansa, wato Abdullahi, tunda suka yi wannan dirty talks ɗin, har yanzu take jin haushin kanta da takaici. Suka daina waya sosai, ya siya mata memory card tare da sanya mata karatun Alƙur'ani. Yake faɗa mata idan har tana jin irin wani abubuwan da ke faruwa a ɓangaren mahaifinta, ta riƙa sa earpiece tana sauraron karatun Alƙur'ani da aka tura musu. Anytime za ta ji za a yi abin, sai ta faɗa ta sa earpiece. Ya riga ya bata haƙuri akan wayar da suka yi a can farko, da haka ya sa ta farin ciki sosai. Sam bata da any single damuwa cikin ranta, sai murmushi koyaushe. A 'yan satuttuka 2 in za ta tafi gida, Hajiya tana haɗa mata kuɗi ta je ta siyi irin su sauran kayayyaki, sannan ta haɗa mata da su sabulun wanka da sauran abubuwan amfani na 'yan mata. Shi yasa gabaki ɗaya rayuwarta ta canza. Gani take duk duniya ba a samu gidan aiki mai daɗi da mutunci na 'yan gidan ba yadda Hajiya ke tambayar ta, ba ta da damuwa ko abin da yake sa ta farin ciki. A kwanakin nan ta ga Hajiya tana kallon ta, in har za ta zo falon ta ta ɗaga idanuwa sai sun haɗa ido da ita. Tana mamakin me yasa take kallon ta. Inna ma tana cikin farin ciki dan komai ba dan komai ba sai yadda Hajjo take cikin farin ciki duk sanda suka yi waya tana samun nutsuwa sosai. Yayin ta san gidan aikin ba wani abu ne mummuna ba. Matsalar da Hajjo take fuskanta kawai shine Ladidi, duk abin da za ta shigo da shi gida in har za ta gani sai ta amsa daga ciki. Kwanaki 3 da suka wuce da Hajiya ta haɗa mata kayan amfani, tana zuwa gida Ladidi ta ɗebi rabi. Ta yi matuƙar regretting da ta kai gidan Ammi da shi kenan. Hanne ta faɗa mata daga yanzu in aka bata abu kar ta yarda ta ƙara kaiwa gida, ta dinga kawowa gidansu. Ta amince da wannan shawarar sosai. Yau da wuri ta shirya, duk jiya bata yi baccin kirki ba. Mudassir sun kwana suna waya, ita kuma sai in zai kwana kiranta ba ta taɓa gajiya ba saboda tana son komai wani abu a tare da shi. Sai dai yanzu kunyar shi yana mata yawa sosai saboda wasu kalamai da yake furta mata. Tana matuƙar jin farin ciki yadda ba ta gyara mishi ɓangaren shi yanzu, iyaka kawai ta kai mishi abinci, kuma ko sakan 5 ba ta yi ciki ba take fitowa. A wani lokacin in ta kai yana kan yana magana ba ta bari ya haɗu suke guduwa. Ke tafiya za ki yi? Ta tambaye ta. Eh, Hajjo ta amsa mata kanta ƙasa. Wai ke har yanzu ba baki albashi ba ne? Kin kwana 30 gidan nan fa, ko dai an baki kin ɓoye, in ji Ladidi. Wallahi ba a bani ba, Hajjo ta amsa mata kanta ƙasa. Ni dai ina nan ina jira, in har kuma aka baki kika cinye ranki yayi mugun ɓaci, dan sai dai in kai musu wata ke in maido da ke gida. Kuma kin ga yadda kika fara kyau, sai ki koma gidan jiya, Ladidi ta faɗa mata irin tsoratar wannan. Ni wallahi ba a bani ba, Hajjo ta amsa mata kamar za ta yi kuka. Na ji, na dai faɗa miki kina iya tafiya, Ladidi ta faɗa mata. Babu musu ta bar mata gidan.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.